Lokacin da ake kiran sallah ba wajibi ne kai shiru ba, in kana wani abu zaka iya ci gaba, amma abin da aka fi so in ana kiran sallah ka bi mai kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗa, banda wajen hayya alal sala da hayya alal fala, nan sai ka musanya da la haula wala quwwata illa billah. Sannan ya ƙare ka yi azkar guda uku, sannan ka yi addu'o'in bukatunka, domin duk da ka ji kiran sallah to iqama tana nan tafi. To tsakanin iqama da kiran sallah lokaci ne da ake amsa addu'o'i. Da haka sai kawa Annabi alaihi salatu wassalam addu'a: Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan wasila wal fadila wa ba'ath maqaman mahmudan allazi wa'adtahu. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dinan. Sai kai salati Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. In kana da buƙata kuma sai ka gaya wa Allah. Na'am? Yauwa, sai ka gaya Allah bukatarka. To ba la yuraddu du'a bainal azan wal iqama. Ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da kuma ta da iqama. Shi sa in ka san lokacin da Allah yake amsar addu'a ka huta. Suna nan lokuta sanannu da wasu gurare sanannu da wasu yanayi sanannu da wasu halaye sanannu. Ita kanta addu'an sai ka yi fiqhud du'a wal azkar, sai ka je ka yi fiqhun su, ba kawai za ka yi ta addu'a ba. Fiqhud du'a wal azkar, yadda ake fiqhud sala, fiqhud halji, fiqhu kaza, sai an koya maka lokacin da ake addu'a da halayen da ake addu'a da wasu abubuwa guda tara da ake roƙon Allah. In ka samu abu taran nan to ka gama. Kuma suna nan Annabi alaihi salatu wasu ya faɗe su a hadisi. Ka duba addu'a min kitabu was sunna da Hisnul Muslim zaka ga an ka kawo su.